Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, mutane sun yi tambaya koko suna ta neman ƙarin bayani akan abin da ya shafi matsala ta wato ɗan kanoma, ko mu ce basur ko zafi a wasu ƙasashe na Afirka. To, kamar yadda muka sani, wato shi dai basir yana samuwa ne a lokacin da jijiyoyin da ke a mafitar mahaya suke kumbura daga ciki daga waje, wanda muke kira da basir mai tsiro, wanda yawancin lokuta hakan yana faruwa ne a sakamakon wahala wajen fitar bayan gida. Duk lokacin da aka ce mutum yana samun wahala wajen fitar bayan gida, to waɗannan jijiyoyi na duburarsa za su riƙa kumburi. To a lokacin ne komai zai iya faruwa. Basir ya fi matsa ma waɗanda ke da matsalar wato jinkiri wajen narkewar abinci. Shi yasa ake so a riƙa cin abinci a kan lokaci, kamar yadda muka sha magana. Akwai lokuta da ya kamata a ce mutum ya ci abinci kafin ya kwanta, ko lokacin da mutum ya karya da safe, zuwa cin abincin rana, zuwa cin abincin dare. To a duk lokacin da mutum bai kiyaye waɗannan lokutan ba, to sai ka ga abincin bai samu narkewa ta yadda ake so ba. To wannan yakan sa ya zamanto an samu matsala wato ta basir. Wato jijiyoyin dubura su kumbura amma bai fara tsiro ba. Wani lokaci za ka ga jijiyoyin kumburan sun kumbura amma kuma a lokacin bai fara tsiro ba, sai ka ga wannan abubuwa ya zamanto suna damun mutum. Idan mutum ya zauna sai ya riƙa jin zafi, sai ya riƙa jin kamar an hura mishi wuta a cikin jikinsa. To wannan alamu ne na cewa jijiyoyin kubura da jijiyoyin dubura sun fara tsananta, ta yadda za ka ga mutum baya iya wato zama, sai dai ka ga ya gicciye haka, ya gicciye haka. Idan ya kai wannan mataki yana fitowa akai akai. Wani lokaci za ka ga in ya fito zai koma, wani lokaci kuma ba zai koma ba, sai dai ya koma da kanshi. To wai shin wasu alamu, wasu abubuwa ne suke wato haifar da shi wannan basir ɗin ma? Muna son ku san abin da yake haifar da shi tukunna, ku san kariya ko rigakafin da za ku ɗauka domin faruwarsa. Na farko, yawan zama waje ɗaya ga mai ƙiba musamman, kai ko ba mai ƙiba ba ma, in dai kana yawan zama waje ɗaya ba ka motsi, to za ka iya samun wannan matsala. Sannan wato mace mai juna biyu takan samu matsalar basir sosai, saboda kamar yadda muka sha gaya muku, zafin cikinta yakan fito da shi. Sannan kuma yunƙuri wajen haihuwa, wata tun daga yunƙuri wajen haihuwa takan samu matsala wato ta basir mai tsiro. Idan ya fito sai kaga ana ta shan wahala, ana ta shan wahala wajen komawa shi. Sannan gudawa mai tsanani, mutumin da yake yawan gudawa, yake yawan gudawa, to zai samu wannan matsala ta basir. Kamar wanda zai zamanto ne shi kuma yakan bayan gida mai tauri, to shi ma zai iya samun wannan matsala ta basir. Yawan yin wato bayan gida mai tauri, to gashi ma ya zo, yawan yin bayan gida mai tauri shi ma yakan fito da wato basir mai tsiro. Sannan saduwa ta dubura, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, wannan abu ne wanda ba mai kyau ba, ba halattacce ba. Duk mutumin da yake saduwa da matarsa ta dubura ya yi barna kuma yana cikin barna. Sannan kuma ana gaya matan su daina yadda kwata-kwata, gara ki je ki kai saƙo ko da auren zai rabu, kar ki yadda namiji ya riƙa saduwa da ke ta dubura. Sannan ɗaukan abubuwa masu nauyin gaske. A duk lokacin da aka ce mace tana ɗaukan abu mai nauyin gaske ko namiji yana ɗaukan abu mai nauyin gaske, zai iya haddasa masa wannan matsala wato ta basir mai tsiro. Yawan zama a toilet na tsawon lokaci, shi yasa muke ce muku ku daina barin yara suna hawa fo, yaro ya ce na gama, na gama, wani sai ya fi so 10 ba a zo an wanke masa ba. Ko mutanen da suke zuwa su zauna a toilet su ta chatting, su ta chatting ko su ta wani abu. To yawan zama a toilet a ɗauki lokaci shi ma yakan assasa wato matsalar ta za mu kira shi basir mai tsiro. Sannan rashin cin ganyayyaki na marmari, kamar yadda muka sha faɗa muku, kankana, ayaba, lemu, wato latas, kabeji, alayyaho, duk waɗannan abubuwan mutum in yana ƙoƙari, duk yadda basir ɗin shi ya kai tsanani, in yana amfani da ganyayyaki, bi iznillahi rabbi zai nemi basir ɗin ya rasa.
Sannan rashin shan ruwa, ya kamata a ce mutum ya riƙa shan ruwa akai-akai saboda shi basir zafi ne. To idan ya zamanto ba ka shan wato ruwa, zai zamanto zafin yana abin da tasirantuwa a cikinka. Waɗannan su ne abubuwan da suke haddasa basir mai tsiro a taƙaice. Waɗannan abubuwa da muka lissafa muku, to ka kiyaye sai ka gane su, domin idan ka gane su shine za a tafi mataki na gaba. Idan baka gane waɗannan ba, to ba za a tafi mataki na gaba ba, saboda baka san menene yake assasa maka ciwo ba, sannan kuma ma a san alamominsu, sannan kuma a san maganinsu. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da suke assasa matsala ta basir mai tsiro kenan. Kowa sai ya ji, sai ya duba, sai ya kiyaye. A fitowa ta gaba za kuma mu gaya muku alamomin shi ciwon basir ɗin, yadda daga ka ji shi ko ka ji alamun shi, kana jin alamun za ka gane eh lallai wannan matsala ce ta basir mai tsiro. Sannan kuma mu zo ga magungunan, duk da muna faɗa muku magungunan ga sunan barkatai. Duk mutumin da yake bibiyan mu zai ga yadda muke ba da maganin basir mai tsiro da mara tsiro. Muna fatan alkhairi a gare ku. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.